Sashen Hausa na Hamada Radio International kuke saurare akan mitoci 25 da 19. A shirin muna 8:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad, 7:30 agogon GMT da Ghana. Kabiru Tukur ne da sauran abokan aiki ke farin cikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A shirin namu dai akwai mu ɗauke da labaran duniya da rahotanni da za ku ji mu da rahoto daga jihar Adamawa da kuma jihar Gombe a ci gaba da yawon neman zaɓe da 'yan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a manyan jam'iyyu biyu ke yi. Haka zalika muna ɗauke da rahoto da dangane da wata runduna ta musamman da wasu ƙasashen Afirka ta Yamma za su samar domin yaƙi da Boko Haram. Daga ƙarshe kuma muna ɗauke da shirin labarin wasanni. Amma yanzu ga Yakubu Lele ya shirya tsaf zai kawo mana labaran duniya.
Ga labaran. A ranar Litinin ne za a fara gwajin mafi girma na rigakafin cutar Ebola a ƙasar Liberia. An dai shigar da allurar rigakafin ne cikin ƙasar cike da matakan tsaro, sannan aka kai su wurare na sirri. Ana kuma sa ran kusan mutane 30,000 ne da suka sadaukar da kansu za a yi musu wannan gwajin rigakafin a kansu. Kamfanin GSK da suka samar da allurar rigakafin. Masana kimiyya na ƙasar Amurka da Liberia da ke cikin aikin yin rigakafin sun ce za a yi wa ma'aikatan sa kai allurar rigakafin Ebola a cikinsu, kuma ƙasar da shi ma yake cikin waɗanda allurar ya ce babu haɗari idan aka yi hakan, saboda sinadarin da yake cikin rigakafin ba zai haifar da cutar Ebola ba. A cikin shekara guda ƙasar da babbar annobar cutar Ebola ta ɓarke, kusan mutane 9,000 ne suka rasa rayukansu, yawancinsu a ƙasashen Gini, Liberia da kuma Saliyo. Iyalan ɗan jaridar nan na Al Jazeera ɗan ƙasar Australia wanda aka sako daga gidan yarin Masar bayan ya kwashe.